Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai manta ba, yanzu muna cikin littafin nan rayuwa wanda Ummu Mu'azzam
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Mana like, kuma comment, sannan kuma na share.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna.
Yasa ta kasa yin wani yunƙuri na kwatar kanta a lokacin da Sophie ta karaso inda ta jefar da ita, tana mata wannan kallon da salon murmushin da zuwa yanzu ta san manufarta, ta kuma gane dalilin da yasa take jin matsanancin tsoron Sophie, ashe don ita ce za ta kasance ajalinta. Daga wukar Sophie ta da iyakar karfinta, ganin haka yasa ya kaka kara fuskarta da dukkan tafukan hannunta, tana maimaita kalmar shahada a cikin ranta, kamar yadda take jin komai da ya shafi duniya yana shafewa daga kwakwalwarta, lahira na maye gurbinsa. Duhun da yake da alaka da tsanantar gudan jinin jikinta da aikin da ya wuce misali da zuciyarta take yi ya sabko yana mamaye ganinta, ya koma dusu-dusu, take iya hango abin da yake faruwa a tsakanin yatsun hannuwanta. Ba za ta iya tantance mafarki ne ko ido biyu ba lokacin da ta ga kamar an ɗaga Sofi an yi cilli da ita gefe. Dr. Hamza take iya gani ya gifta ya ɗago Sofi da ta faɗa a gefe. Mari ya shiga bata a fuska ta dama da hagu kafin ya ji cewa marin bai gamsar da shi ba. Ya shiga ƙoƙarin zara belt ɗin da ke ƙugunsa, da muryarsa da ta yi kamar ma ba tashi ba yake cewa, "Sofi, ashe haka kike? Haka kike min? Haka kika min Sofi? Haka zaki mini? Haka kisa kike yi dama Safiya, kisa kike yi?" Ta ko ina yake zuba mata belt ɗin a jikinta kafin ya fisge ta suka fice daga ɗakin, ya tunkuɗa ta ta bugu da bango, jikinta gabaki ɗaya ya farfashe ya yi shatin belt. Ragab ya zauna akan kujera kamar kuma ya zauna akan ƙaya, sai ya sake miƙewa gabanta ya dawo ya tsaya yana kama goshinsa da hannunsa ɗaya, muryarsa na karkarwa ya ce, "Safiya, duk abin da na ji kina faɗa da bakinki gaskiya ne? Gaskiya ne kin yi kisan kai, kina kuma yunƙurin sake yin wani a cikin gidana, duk kuma a dalili na?" Fisgota ya sake yi a inda take yashe, tana wani wuri-wuri da ido, ko ɗigon ƙwalla babu a idanunta, illa wani irin ƙuna da ranta ke yi ganin komai take kamar a mafarki. Fiskar jikinta ta yi, muryarta a hargitse tana sarƙewa ba ta cikin hayyacinta ta ce, "Duk abin da ka ji na ce na aikata ta dalilinka na yi, kuma a shirye nake da na yi abin da ya fi haka. Wallahi ni Safiya a shirye nake da na kashe kowa a kanka. Idan kuma aka nemi raba ni da kai ta ƙarfi, za mu mutu tare ni da kai. Zan kashe ka na kashe kaina." Wani marin ya daɗa bata kafin ya fisgo ta yana tunkuɗa ta hanyar barin gidan yake cewa, "Na sake ki Safiya, ni Hamza na sake ki saki uku, ki fita daga gidana. Kar ki sake nuna mini fuskar ki har abada, na tsane ki." Cak Sofi ta tsaya ta turje ta ki tafiya lokacin da kalmominsa ke mata amsa kuwa a kunnuwanta suna zama kamar ɗigon ruwan narkakkiyar darma a kogon kunnenta. Za ta silale ƙasa ya ɗago ta da ƙarfi ya ƙarasa tunkuɗa ta waje, ya rufo ƙofa a fuskarta da har sai da fuskar ta bugi bakinta ya ƙofar ta bugi bakinta ya fashe. Wani ihu ta shiga buga ƙofar kamar za ta ɓalla da ya sa maƙwabta fara leƙowa, wasu ma daga sama suke buɗe window suna leƙenta. Lokacin da ta fahimci ta zama mahaukaciya sai ta tashi da gudu ta nufi bakin titi ta tari taxi. Tana zama ta faɗi inda zai kai ta kafin ta ci gaba da sambatu cewa take, "Wallahi ban saku ba Hamza, ƙarya kake yi, ni da kai mutuwa ka raba a hab ai daga aikin karnataka ya fara ci, nan da gobe ma zan dawo gida na kashe ya kaka, kuma ban fasa ba, wallahi sai na kashe ta, wallahi sai ta mutu." Ƙi mai taxi ya ci birki, abin da kawai ya iya cewa shine, "Hajiya, dan Allah sauka, na fasa yin area da kika faɗa." Haka ta sauka bayan ta cusa masa zagin rashin tarbiyya da turanci, shi kuwa ya ja motarsa da ƙarfi ya buɗa mata ya baɗa mata kura. Haka ta taka da ƙafa tana tafe tana surutai a daidai lokacin da wanda zai kai ta ba tare da ya mata ganin mashahuriyar mahaukaciya ba. Lokacin da Dr. Hamza ya koma ɗaki inda ya bar ya kaka, a nan ya tarar da ita yana share guntun hawayen idanunsa Ya ɗago ta ya rungume ta tsam a jikinsa, yana jin yadda bugun zuciyarta ke sassarfa da ya san hakan hatsari ne ga lafiyar abin da ke cikinta. Nan take ya fara ƙoƙarin bata agajin gaugawa, sai dai bisa tilas ya shirya ta suka nufi asibiti saboda fahimta da ya cewa dole abin da ke cikinta da bai yi ƙwari ba sai ya fita, saboda bakin mahaifar ya riga ya buɗe, jini ya fara sauka. A can babban asibiti na ƙasa da yake aiki suka mata abin da duk ya dace. Ta ce kafin a yi mata allurar bacci na ɗan wani gajeren lokaci da ana sa ran idan ta farka firgicin da take ciki ya barta. Zama ya yi akan kujera yana riƙe da hannunta, ya zuba fuskar ta idanu. A can cikin ransa kuwa lamarin Sofi ke daɗa sanya shi a ruɗani a bayan kowace daƙiƙa, yadda yake jin komai kamar a mafarki. Wai Sofi ta aikata duk abubuwan da ta lissafa da bakinta, ga kuma ƙwaƙƙwarar shaida nan tana yunƙurin kashe masa mata da ba domin Allah ya kawo shi ba da babu shakka Wafi ba za ta rayu yanzu a duniya ba, da ba ta rayu yanzu a duniya ba. Sake rintsa hannunta yayi a cikin nasa, yana jin ciwon rashin gudan jininsa da yayi, wanda har ƙaunarsa ta fara yaɗu a cikin ransa. Safiya annoba ce da ya dace ɗan adam ya nemi tsari da mata ire-irenta. A can ƙasar Maraɗi, duk yanda likitocin suka yi ƙoƙari tare da son ganin Falmata ta haihu da kanta, abu ya ci tura. Gabaki ɗaya ta gaza yin yunƙurin yadda ya kamata saboda firgicin da ta kasance a ciki ya tafi da duk wani ƙarfin nata. Mafi munin abin shine jininta da yake daɗa hauhawa a bayan kowace minti 30. Da ba Hajiya Umma kaɗai ba, har mai martaba ma ya shiga zulumi da yasa yake kiran waya bayan duk ƙaramin lokaci. Dole ta sa ya sanar da Biyamuraɗ Yusuf da bai kai ga sanin matarsa na asibitin ba, saboda a da so suka yi sai ta haihu kawai sai a sanar masa, amma a yanzu da lamari ya gardama dole aka sanar masa, sannan kuma aka shiga addu'a fiye da wacce ake a baya, sannan aka ɗaura tukwane domin yin abinci a bayan sadaka, duk don Allah ya sauƙi Gimbiya Fatima matar Yarima Yusufa lafiya. Ganin lokaci zai tafi tare da shiga hatsarin rasa bebi ko uwar ya sa likitoci suka nemi da wani makusancinta ya saka hannu a shiga da Falmata ɗakin fiɗa. Mai martaba Sarki Abdulaziz shine da kansa ya zo har asibitin ya sa hannu aka shiga da Falmata ɗakin tiyata. An yi aiki cikin nasara, an fitar da katuwar jaririyar da ba a ce diyar fari bace ba saboda girma, zabgegiya da ita, jajir mai tarin suma a kai kamar an kifa mata hular gashi, don har sai da likitan ya ciro ta ya sanya almakashin ya yanke mata gashinta gaban kanta sannan ta iya buɗe idanu. Babu wanda ya san da tahowar Yusufa, kawai sai ganinsa aka yi asibiti lokacin har an gama aikin an tura Fatima recovery room. Duk suna tsaye suna jiran a fito da ita zuwa ɗakin da za su iya shiga su ganta. Ɗaya daga cikin manyan malaman jiya ya fito ya nemi son ya yi magana da Yusufa. Na yake shaida masa Falmata ta farka, amma kuma sai surutai take yi tana kuka tana kiran sunan wata. Ana buƙatar idan zai yi waccan ɗin ta zo ko kuma a kira ta a waya a haɗa ta da Falmatan su yi magana don kar kuma wata matsalar ta bullo. Tare suka koma cikin ɗakin da tare. Abin da ya bashi mamaki bai wuce nunawa da Falmata ta yi ita ba shi take son gani ba, ya kaka yayarta take nema. Shi ba shi da layin wayar ya kaka, amma yana da ta Baba Profesa Amni da mamarsu da yake kira akai-akai yana gaishe su, da baya zaton ma kawo yanzu sun san Falmatan ta haihu. Don haka kawai sai ya kira Amni. Bayan sun gaisa a gurguje sanar da su halin da ake ciki na haihuwar Falmata bayan an mata fiɗa ta kuma da kuma halin da take ciki a yanzu na neman ya kaka. Yanayi biyu ne ya cakuɗo wa Amni. Na farko farin cikin haihuwar Falmata, tare kuma da fargabar halin da aka ce Falmata na ciki bayan fiɗa da aka yi mata aka cire mata 'yar. Nan take ta tura masa nambar ya kaka da bai jinkirta ba. Ya fara kiran layin, sai dai sau biyar yana kira ba a ɗauka ba. Hankalinsa duk ya daɗa tashi ganin yadda har lokacin Falmata bata bar kuka ba. Don haka ya sake kiran Amni. Lokacin da ta ɗauka ma suna tsakiya da tattaunawa da Kalturahima kan haihuwar da kuma halin da aka ce tana ciki, hankalinsu duk bai wani kwanta ba. Don haka sai ta haɗa su da Kalturahima ta yi masa barka da kuma sake tambayar jikin Falmata. Na ya ce har yanzu tana kuka kuma ya kaka take nema, sannan ita kuma ba ta ɗaukar wayar. Jin yadda hankalinsa ke tashi, sannan ita ma tana iya jiyo kukan Falmatan da take surutai, sai ta ce To bari ta tura masa layin mijin ya kaka ya kira shi, wataƙila suna tare, amma bari a fara sanar da shi. Lokacin da ta kira Dr. Hamza, dawowarsu kenan daga asibitin. Da ya ga kiran Amni ya ɗauka, har labarin abin da ya faru ne ya je musu, don haka ya yi hanzarin ɗaukar wayar. Sai dai bayan sun gama gaisawa sai ya ji Amni ta ɗaura masa da wani batu kan Falmata da ta haihu da kuma halin da take ciki na kuka da neman ya kaka. Yana jin haka ya fahimci cewa Falmata tana da sani kan abin da ya faru, da hakan ne yasa ta firgice da take ciki a halin yanzu. Amni ta ci gaba da faɗa masa cewa idan har yana tare da ya kaka, to mijin Falmata zai kira yanzu sai ya haɗa su su yi magana. To, ya amsa kafin ya yi wani yunƙurin Amni ta katse wayarta. Bai rufa mintoci 2 ba sai ga kiran daga ƙasar Nijar. Ɗan jime kafin ya ɗaga kiran saboda sanin da ya yi kiran daga Biyamura Yusuf ne, baban mama. Lokacin da ya ɗaga, ga mamakinsa ba kamar yadda ya zato ba, sai ya ji muryar Yusufa ɗin faran-faran kamar ya san shi. Haka ya gaisa da shi, don haka shi ma sai ya ɗaure zuciyarsa suka gaisa har ya masa barka. Daga nan sai Yusufa ya nemi da ya haɗa shi da ya kaka, Falmata ce ke son magana da ita. Cikin natsuwa Dr. Hamza ya ce, ka kai mata wayar, idan ka bata sai na haɗa su. Yusufa ya amsa yana mai takawa ya matsa gaban gadon da Falmatan ke kwance a hankali. Ya kara mata wayar a kunne cikin taushin murya yana shafa kanta. Ya ce, maman baby, ga yayarki nan, ku yi magana ki ji, sai hankalinki ya kwanta da ki daina kuka. Hello ya kaka na, ta ce tana shekar kuka. Jin muryar ta ya sa Dr. Hamza ƙara wa ya kaka wayar a kunnenta, wacce duk abin da yake faɗa tana jin sa amma bata san da wa yake maganar ba. Jin sautin Falmata tana kuka sa ita ma kukan ya zo mata, sai suka dinga yi tare. Cikin kukan Falmata ke tambayar ta, ya kaka, baki mutu ba ko? Sofi bata kashe ki ba? Ashe Sofi haka take, muguwa azzaluma ce. Ya kaka, ki koma gidan baba kawai idan Sofi ba za ta bari ki rayu a gidan ba. Kin ji ya kaka? Don Allah ki koma Maiduguri, kar wata rana Sofi ta kashe min ke ya kaka. Idan ta kashe ki ni kuma ya zan yi ne? Dr. Hamza shi ya fara ƙoƙarin hana kukan ya kaka, muryarsa a ƙasa ya ce, wifi, ki daina mata kuka, ta haihu, ana so jininta ne ya daidaita a halin da ake ciki, kwantar da hankali take buƙata, ki rarrashe ta. Kallonsa take yi kafin hankali ta buɗe baki ta ce, Falmata, kin haihu da gaske? Me kika haifan muna? Falmata tana goge hawayenta da bayan hannunta, Yusufa na taya ta, ta ce, eh, na haihu ya kaka, amma ni ban ma san me na haifa ba, ban gani ba ma. Da sauri ya kaka ta katse ta tana cewa, ina abin da kika haifa? Ki sa a kawo miki, ki ɗauki abinki ki riƙe a hannunki, ki rungume ki shayar da shi. Arziki ne babba yau Allah ya miki Falmata, kin zama uwa a yau. Dan Allah kar ki bari abin da kika haifa yayi kuka a domin rashin ki a kusa da shi. A kusa da shi. Sai a kawo shi, sa a kawo shi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wata irin natsuwa kalaman ya kaka suka zo mata da shi. Cikin sanyin murya ta ce, to ya kaka, zan sa a bani abin da na haifa yanzu, amma ya kaka, kina lafiya ko? Sofi ba ta yi miki ciwo ba? Lafiya ta kalau Falmata, ki sa a kawo bebin nan ki sa mini na ji sautin numfashin abin da kika haifa Falmata. Ina bebi na? Falmata ta ce wa Yusufa. Aka dan murmushi yayi yana jin daɗin yadda ta fara dawowa cikin hankalinta. Rike telefon na amsa miki diyar, riƙe telefon ɗin na amsa miki, na sa miki diyar ki ganta Fatima. Fita yayi sai gashi ya dawo rungume da jaririya a hannunsa, da shi ma sai yanzu ya ɗauke ta, a shirye take tsaf, ta sha kayan sanyi irin na alfarma, ta yi kyau matuƙar gaya. Ɗora mata ita ta yayi a jikinta. Bayan ya ɗan ɗago mata gadon sai ya zaunar mata, ya zauna tana jingine da jikinsa. Daga shi har ita tsurawa jaririyar ido suka yi suna ganin tsananin kamanninta da mama kamar lokacin da aka haife ta. Marabarsu kawai wannan tana da girma kuma ta fi mama gashi, bayan haka za a ce mama ce kawai Allah ya dawo musu da ita. A hankali ta ɗago ta sumbaci kumatunta dama da hagu da yasa ta motsawa a hankali tana ɗan yamutsa fuska irin na jarirai. Ya kaka, na ɗauke ta, yarinya ce mace mai tsananin kama da mama, Allah ya dawo mana da mama ya kaka. Daga can murmushi mai sauti ya kaka tai tana jin ƙaunar ‘yar da bata kai ga ɗora idanunta a kanta ba. Na samun wajen zama na musamman a cikin ranta. A lokaci ji take kamar ta yi tsuntsu. Ta yi tsuntsu ta je ta ganta, ta ɗauke ta ta riƙe a hannunta, ta rungume ta a ƙirjinta, ta gwada mata ƙauna a matsayinta na uwa a gare ta, ba wai yayar uwa ba kawai, diyar Falmata diyarta ce halak malak.
Allah ya raya ta Falmata, Allah ya mata albarka, ya Allah ya sa ta amfanar da al'ummar musulmai. Ajiye wayarki, daga ta ki shayar da ita, an jima zan sake kiranki. Amin ya kaka. Daga haka Dr. Hamza ya zara wayar daga kunnenta ya kashe kafin ya ja ta cikin jikinsa ya rungume ta tsam, suna musayar jin ciwon rashin nasu gudan jinin da suka yi. Sumbatar goshinta da Yusufa ya yi bai sa ta janye idanunta daga kallon fuskar ‘yarta ba da take jin wani abin da ya zarce a kira shi da so, sannan kuma ya wuce ƙauna tasiri, yana bin duk wani sarari na ranta, yana dasa wani al'amari mai girma. Ji take yi kamar ta tsaya ƙirjinta ta sa ta. Wai yau ita Falmata ce take riƙe da ‘yarta ta cikinta? Babu shakka Allah shine mafi girman abin godiya. Alhamdulillah ya Allah. Ta furta hakan a sarari, tana jin wata ƙwallar farin ciki na cika mata gurbin ido. A hankali Yusufa ya kai hannu ya ɗauke ‘yar daga jikinta. Bata yi wani yunƙuri ba illa bin su da ta yi da ido cikin ranta ba ta mamakin yadda ya iya ɗaukar jariri, saboda tun akan mama ta san ya ƙware. Addu'o'i ya shiga yi wa ‘yarsa tsawon mintoci fiye da 30, don tun Falmata tana kallon su har ta ɗan fara gyangyaɗi. Hannunsa da ya shafa mata kumatu shi ya sa ta buɗe ido da kyakkyawar fuskarsa ta yi arba yana mata murmushi kafin sautinsa ya sauka a kunnenta. "Maman baby, kina ji na?" A hankali ta gyaɗa masa kai, idanunta cike da baccin gajiya suke limshewa, sai dai kalmar da ya faɗa ya sa ta ware idanunta da sauri ta dube shi tana son sake jin me ya ce. "Wane suna kin kika zaɓar wa ɗiyarmu? Na bar miki zaɓi don saboda kawai na gwada miki kaɗan daga cikin farin cikin da nake ciki." "Da gaske kake?" Ta tambaye shi tana narkar da idanunta cikin nasa. "Da gaskiya Fatima, na bar miki zaɓin sunan ɗiyarmu mai daraja." "A'a, sa mata ya kaka." Sautin da ya taso daga ƙasar ranta ya sumbuto a kan labbanta. Shiru ya yana kallonta kafin yi magana ta katse shi ta hanyar ci gaba da cewa, In dai har ka bar mani zaɓi, to a sa mata sunan ya kaka yayata. Babu shakka ta cancanta, domin kuwa ita ce mafarin silar haɗuwarsa da Fatima Zahra. Ba domin ita ba da bai samu Fatima ba, bare har ta haifa masa ‘yar da yake riƙe da ita yanzu a hannunsa. A ƙarshe kuma ita ɗin uwa ce ga ‘ya mafi soyuwa a gare shi da har abada baya zaton za a samu mafiyinta wajen matsayi a cikin ‘ya'ya. Tunaninsa bai yanke ba, ya juyo yana fuskantar Falmata riƙe da bebin a hannu ya ce, "Me sunanta na ainihi?" Cike da zumuɗi Falmata ta ce, "Sunanta Amina." Bai ce ƙala ba sai ya sake mayar da kai ga yi wa ‘yarsa addu'a kafin bayan ɗan gajeren lokaci ya ɗago kansa yana mai ɗora mata ‘yar a jikinta ya ce, "Sunan ‘yarmu Amina, riƙe ta da kyau, ‘ya ce a gurinki sannan kuma ‘yar uwa." Da hannuwanta biyu ta rungume ta, tana jin yanayin da ya fi na ɗazu yana danne ta. Ta kasa tsayar da hawayen farin cikin da yake sauka fuskar ta kamar yadda ta kasa ɗauke ido daga fuskar Amina. To, masu sauraro, a nan ma dai fejin bai ƙare ba. Na dai yi tunanin kamar zai ƙara, to amma dai ga mu nan dai, ga mu nan dai. Hargitsin rayuwa dai kam ya zo ƙarshe. Insha Allahu a feji na gaba za ku ji ni ɗauke da ƙarashin labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.